Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update guda biyu dangane da Sidra. Update na farko, two factors authenticator. Na biyu kuma face tracking wanda ake yi wajen yin KYC. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, to ga alamar subscribe nan, ka daure ka danna min. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Zan ajiye muku Facebook group wanda zai rinƙa koya muku yanda ake samun kuɗi online, tunda an ce idan hagu ta ƙi sai a koma ma dama, tunda Telegram ko in ce su Paws sun ba mu kunya, to sai mu koma kuma inda za mu rinƙa samu kai tsaye. Yawwa, idan kuna son shiga group ɗin, daga ƙasa akwai a description, sai ku je ku danna direct zai kai ku, sai ku yi joining. Idan kuma a wannan ne, idan a Facebook ne, zan ajiye muku shi a comment na farko. Wannan kenan. Za mu fara magana akan face tracking ID, wanda face tracking wanda wajen yin KYC ake buƙatar shi. Yawwa, yanda ake yin face tracking shine za ka ajiye wayanka, iya fuskarka ake son ka ɗauka, kuma ba wai za ka ta dannawa ba ne ba ta ɗauki hoto, ina. Su face tracking ne, kai su za su ɗauke su, su za su ɗauka da kansu hoton. In dai ya yi, za ka ga ma sun ɗauka, ya riga ya wuce da kanshi ba tare da wani abu ba. Za ka tsaya, akwai wasu lambobi da za ka ga suna juyawa, to su za ka tsaya sai sun gama ciccikewa sannan su baka result. Haka ake yi. Za ka iya ka rinƙa motsi ko ka ɗan rinƙa buɗe bakinka, kana buɗe idonka, kana kullewa, za su ɗauka da kansu ba tare da wani abu, automatic suke ɗaukar hoton. Idan kuma ka gwada ka ga ya ƙi, to ba daga kai ba ne ba, daga su ne, su can Sidra ɗin. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi authenticator ɗin nan. Kafin ka fara saita authenticator, in dai ka san Sidra naka ba a yi ma verification ba, to bai zama dole ka sa authenticator ba, amma yana da amfani saboda masu satar account. Za ka sa authenticator ne saboda masu satar account na Sidra kenan. To yadda ake sa shi shine za ka shiga cikin Play Store kamar haka. Za ka ɗauko authenticator app wanda za ka rinƙa amfani da shi ko da waya ka canza, shi ne dai za su wannan, shi ne dai za ka sa Gmail ɗinka, Google naka za ka sa, za su wannan ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ga authenticator nan, authenticator app Microsoft ba shi muke buƙata ba, authenticator app muke buƙata. To wannan shine authenticator app namu, ga nan Google, ga nan na riga na yi installing ɗin shi, ba wani nauyi gare ba in kun tashi ɗaukowa. Saboda shi tsaro ne, ina amfani da shi a duk wata exchange tawa ina amfani da shi. Sannan za ka iya amfani da shi a duk wani application wanda yake da alaƙa da authenticator, za ka iya sawa. Shi wannan application ɗin mutum 564,000 suka buɗe shi, sai kuma mutum daga ɗan shekara 3 zuwa abin da ya sama zai iya amfani da shi. Sannan mutanen da suka yi downloading ɗin shi mutum miliyan 100 ne kamar yadda kuka gani a nan. Yawwa, za ka iya amfani da shi. To abin da za ka yi nan shi ne idan ka sauke shi ka shiga cikin Sidra Chain taka, daga sama ga ‘yan layuka nan guda uku, za ka shiga gurin da ake yin KYC, KYC port kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga KYC port, akwai inda aka ce two factor authenticator, two factor authenticator ga nan kamar yadda kuke gani, za ka yi clicking a kai. Idan ka yi clicking a kai, abin da za ka yi shi ne za ka yi enable, za ka ba shi umarni kenan ya fara aiki. To kafin ka fara ba shi umarni, tunda kai baka fara amfani da shi ba, akwai inda aka ce add authenticator app, nan gurin kenan, nan za ka taɓa. To ya kasance Ka sauke wannan application ɗin. Sannan akwai wani screenshot da zan nuna muku zuwa gaba. To shi ana buƙatar dole ka je ka aje wannan screenshot ɗin a Gmail ko a wani guri mai tsaro saboda gudun matsala. Yawwa, kamar yadda kuke gani, idan kun taɓa add ɗin nan ya kawo ku nan gurin, to nan abin da ake buƙata ka yi screenshot ɗin shi, ka je ka adana a Gmail, a duk inda ma za ka ajiye shi ka je ka adana shi. Idan ka rasa wannan, za ka iya rasa duk wani asset naka na cikin shi wannan Sidra ɗin, za ka iya rasa Sidra taka gaba ɗaya. To abin da za ka yi nan shi ne, ga gurin da aka rubuta alamar copy nan, za ka danna wannan copy ɗin na tsakiya. Idan ka yi copy, za ka yi copy ɗin shi wannan abun ne. Za ka yi copy ɗin shi. To abin da za ka yi nan shi ne, za ka yi minimizing, sai ka je can gurin Sidra wajen authenticator app ɗin. Yawwa, yanzu abin da za mu yi shi ne za mu nemo authenticator namu. Idan na shiga authenticator nan, bai zama dole ya buɗe maku ba saboda halin tsaro nasu. Haka kwanaki dan na shiga bai buɗe ma kowa abin da yake so ba, mutane suka yi ta zagi na. To ba daga ni ba ne ba, daga su authenticator ɗin ne. Haka tsarin su yake, in dai za ka yi bidiyo to ba zai buɗe ma duka ka gani duk wani asset na mutum ba. To yanzu abin da za ka yi shi ne za ka shiga cikin authenticator naka, za ku ga abubuwa na nan sun bayyana, komai da komai ya bayyana. To ni abin da zan yi shi ne zan je zan yi adding ɗin sabon authenticator kamar yadda kuke gani, ga nan enter a key. Daga ƙasa za ku ga ga gurin da ake ajiyewa nan, nan gurin saboda tsaro. Nan gurin ɗan plus ɗin nan za ka duba, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, ga inda aka ce enter a step key, na ƙasa kenan za ka taɓa. Za ka rubuta sunan shi code ɗin, ma'ana daga wane application ne za ka ajiye wannan authenticator ɗin. Sai in rubuta Sidra, ga nan Sidra Chain na rubuta. To nan suka ce enter key, zan sa key ɗin nan. Step na biyu, key ɗin wannan abun da ka kwafo shi za ka yi pasting ɗin shi a gurin. Na ƙasa kuma type of key, shi kuma ka ƙyale shi. Da ka gama kawai add za ka yi, za ka danna add in kuna gani, in kuma ba ku gani to ai dai kuna jin abin da nake faɗi. Za ka taɓa, suka ce your key, sai ka sa key ɗin a gurin wannan code ɗin da ka kwafo. To ka tabbata ka yi screenshot ɗin wannan abun da na faɗa muku, wannan kenan. Kamar yadda kuke gani, na riga na je na yi adding, na fito, lambobin sun riga sun fara juyawa, masu canzawa. Duk bayan 'yan sakan sakan suke canzawa. Ko da za ka yi login za su ce ka sa authenticator. To kana sa authenticator ɗin za ku ga suna juyawa, duk bayan sakan sakan suna caccanzawa. In ba kai sauri ka je ka kwafo ka sa ba, to ba zai ba. Za ku ga ya ƙara maida ka baya. Duk lokacin da za ka yi login za su ce ka sa authenticator ɗin nan. Wannan kenan. To ni yanzu zan taɓa next saboda in je in yi confirming ɗin wannan authenticator ɗin da na sa. Zan je zan taɓa next ɗin nan, next step ɗin nan. Na riga na je na sa can, na yi adding key, zan dawo nan kuma in yi confirming kenan. Kamar yadda kuke gani, ga nan suka ce two factors authenticator, ga nan one time password, shi zan sa a nan. To zan je in ɗauko shi daga cikin wannan authenticator ɗin da na je na yi adding. Kamar yadda kuke gani, ga nan zan koma authenticator, sai in yi copy ɗin na Sidra Chain ɗin. Ga nan na yi copy, zan sa. Da na sa zai yi verification in bai yi disappear ba kenan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga nan ya yi done. Na riga na yi sa authenticator, zan danna done kenan. Ga nan ya riga ya yi enable. Idan kuka kula, na riga na kunna shi. To ko da zan loga a wata waya, sai sun buƙaci in ɗauko code ɗin nan a cikin authenticator. In dai baka yi sauri ka sa ba, sakan sakan ɗin ya zai yi disappear. Kada ku mance, na ce zan ajiye muku group na WhatsApp wanda zai rinƙa koya muku yadda ake samun kuɗi online. Sunan shi Free Online Class. Sunan shi Free Online Class. Kun ga kenan free kyauta ne, ko ba haka ba? To nan ne ƙarshen wannan bidiyon, mu haɗu a bidiyo na gaba.